Baƙi sun zo sun cika gurin. So gaskiya sai nake ganin akwai kifaya da abin da 'yan uwa suka faɗa a nan gurin da malamai sun wakilce ni wajen faɗar abin. Amma tun da an matsa cewa dole sai na yi magana na ce wani abu, ni kalma ɗaya zan faɗa zuwa biyu. A kalma ta farko, idan mutanen gari ya halatta su yi zaɓe, suna jiran natija, a zo a yi musu titi, a gina musu borehole, a gina musu makarantu. Malamin da zai ce a zaɓuwa ne, babu fa dalilin da zai sa shi kuma ba zai ɗauki buƙatar addini ya je ya kai ya ce a yi ba. Babu dalili. Ku duniya kuke so a gina. Mai laifin malamin da zai yi alaƙa da shugabanni wajen ya ɗauki buƙatar addini ya kai ya ce a yi? Ɗaya kenan. Na biyu, bambanci tsakanin malaman sunna da malaman bid'a. Galibi malaman sunna su sha wahala su yi karatu kuma su dawo su suke ɗaukar responsibility al'umma. Shi kuma malamin bid'a, duk talaucin ka sai dai ka bashi, ba dai baka ba. Yanzu ɗazu kafin in baro gida, wasu mutum biyu ne suka zo. Ɗaya matarsa tana makaranta ta harkar kiwon lafiya, lokaci ya yi an kasa biyan kuɗi, za a kore ta. Ɗaya kuma jarinsa ya karye, ana bin sa bashi. Su biyun da na haɗa bukatunsu lokaci ɗaya, ana neman rabin miliyan da wani abu, su biyu kuma sun taso sun taho gidana, kuma ni a matsayina na malamin addini, kuma suna cikin waɗanda suke zuwa social media su zage mu, su ce mu lalatattu ne saboda muna da alaƙa da 'yan siyasa. Kuma yanzu gashi sun taho gidana mutum biyu da matsalar da tafi rabin miliyan. Lala ina zan nemi kuɗin in ba su? Ka gani, ya halatta in yi sacrifice ɗin mutunci na in nemo in ba su, su suna zaune su ci banza. Sannan sai su koma gobe sai su nuna cewa su ne na ƙwarai don ba su da alaƙa da 'yan siyasa. Ni kuma da nake da alaƙa da su, ni ne wa? A kantar labirari na in ka zo za ka samu application na 'ya'yan mutane sama da guda 100. Wannan yana neman a nemo mai custom, wannan aiki a kaza, wannan a kaza, wannan a kaza. Dala in ba mu da alaƙa da su, ta ina za mu nemo mai 'ya'yanku aiki in kun kawo takardunsu? Ta ina ne? So babban mushkilan, bari ku ji, babu wanda ya sai ba mu tsoro. Ni dai dama na faɗa kwanaki, na ce ita Najeriya haka take. Idan ka ga malamin Izala yana magana, in kai ba ɗan Izala ba ne, ba ta shafe ka ba. Saboda wanda ba ɗan Izala ba, kana buɗe littafi kafin ka ce komai ma zai kunduma ma zagi, zai ce an ɗauki nauyinka, Bayahude ne daga wata ƙasa, za ka lalata addini. Haka in ɗan ɗariƙa, in Shehu Ɗahiru Bauchi yana magana, in ba ɗan ɗariƙa ba ne, shafa ma kanka ruwa, ba ta shafe ka ba, ɗan ɗariƙa ta shafa. Haka abin yake tafiya a ƙasan nan. Don haka ni ina faɗa kuma ina ƙara faɗa, shi yasa in na riga ne matsayi zan yi. Ɗalibai su ji da kyau. Kun ga wani abin da ake yi, babban abin da ke damun wasu, kamar yadda kuka ga ana ta faɗa, shine yanayin yadda malanta ta ɗauki system ta canza. Na ji wani guri zan sayi wani abu, na yi fakin da mota, sai na ciro sababbin kuɗi. Sai mai shagon ya kalle ni ya ce, "Billahi lazi, da ya san malanta za ta dawo haka a ƙasar nan, da lokacin da baban shi ya sa shi karatu, wallahi da ya tsaya karatu da ƙasa." To kaga me yake nufi? To na rantse da girman Allah, da yawa wasu da kaga suna attacking, hassada ke damun mutane. Saboda kana wa mutane bayani, wani yana cewa a kalli rigarka, yana cewa a kalli hularka da kasa. Shi ne abin da ke damun mutane. So ni abin da nake cewa yanzu a society da nake rayuwa, yadda duk wanda ya sani a Tudun Wada, yadda ake zuwa gidana da bukatun mutane bai gaza yadda ake zuwa gidan 'yan siyasa da bukatu ba. Kuma zan ba da misali da asibiti guda biyu. Akwai asibitin Nana Aisha nan Tudun Nufa, akwai asibitin Maryam da ke nan Kagoro. Dan Allah ka je ka bincika daga wata zuwa wata.
Nawa muke biya wa mutane kuɗin ɗaukan nauyin rashin lafiya? Gidan uwarka za mu nemo kuɗin? Mai matsalar gidan haya ya zo, wanda bai da lafiya ya zo. Ka dan renin wayo ma, wani ko aure zai ƙara zai zo ya kantare maka ƙofar gida, wai matar shi tana bashi matsala, aure zai ƙara, wai kai yake jiran ka bashi kuɗi. Kuma gobe shi yasa ni na riga ne matsayi. Na rantse da Allah, a siyasance in na ce na zan yi, baka isa ka hana da faɗar ra'ayina ba. Kuma ba shigewa ɗaki zan yi ba in ɓoye, fitowa zan yi in ce na zan yi, kuma ga dalilina. In ka yadda kai ɗalibi na ne, to fito ka bi ni. In kuma ka gitta mun, ka keta ni, in keta ka. Mu mun yi karatu, mun sha wahala. Har yanzu akwai malaman da muka yi karatu a gurin su, mu muke musu hidima. Kana ɗalibi na, in karantar da kai, ka zo da matsala in ɗauki nauyinka, kuma ka ce baka isa in faɗa maka abin da za ka yi ba, ƙarya kake wallahi. Ni shi ne kawai matsayina. Saboda haka malaman da suka zo, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ba mu kuɗi. Yauwa, kuma kullum fatan da nake ina cewa Allah ya ban kuɗi. Kana ɗalibi ka zo in karantar da kai in baka kuɗi, sai dai ka mutu da baƙin ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar.